أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwan musulunci da kuma abokan tahiya da kuma duk wanda sautin ga ka kai ma sautin alheri, mutum ne ko aljani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu ikon an kire mu walima, mun kai mu manzon Allah da'a, mun ka taho walima. A yau muna 18 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad 1447. Yau ga dukkan alama yana yiwa 4 ga watan 6, miladiya haihuwar Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2026, yana yiwa, ba an mamaki. Yan uwa musulmi, ga mu garin yan uwanmu na addini, malamanmu kuma shugabanninmu, garin Jauɗe. Kuma Allah ya mana baiwa da abin da ya kawo mu, ‘yan uwanmu na addini mu tunatar da su, ba mu karantar da su ba, mu tunatar da su, kuma malaman da a cikin namu su ƙara samun daraja ga waɗanda a cikin gari, domin abubuwan da mun ka faɗin ɗin ga malaman na faɗi, suna malaman garin ka faɗa masu. Ashe kun ga wanda ka ganin mallamin gari ya kawo na ya kawo na ya kawo saboda to wasu zo da wani wuri sun tabbatar da abin da malaman garin ga namu ka faɗi, su da suka faɗi. To yawan musulunci, wannan ita ce wa Izala, wannan wa ita ce Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kakkatai kana mai wayo, mai basira, mai fasaha, a cika da burga ana ɓanna ma Izala, ana kora ka ga Izala, kakkaji don In ka ji ganin ya kai da ka ji Izala kan ma za a yi don kana da basira. Wannan lokaci ya wuce yanzu. To yanzu kun ji mallami biyu Allah ya ba mu. Yanzu wurin ga in dai kana na Allah ko mace na na Allah, yanzu akwai abin suka nan ga Izala ga abin da malaman ga biyu suka faɗa mana? Don Allah, don Allah akwai? To yanzu bayan mun ɗaga, wani bai yi gugu maɗa ba, bugu ba ya ɗau bori yana ba harshe na yana ƙofa, sai da mun ka ɗaga. Sannan kai don kana sa kaya ka bota gwanjo dambalallewa wa damƙe a canye ka da burga da bugai ma ba ko da bigi ba, kana ji kana gani. Yan uwa musulmi, wannan shine Izala. Kwamitin da'awa a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Muhammad Suleiman Romo, shugaban malamai na gaba ɗaya, shugaban ƙungiya, sannan shugaban malamai Malam Umar Mai Shagari. Mu almajiranci mun ka taho, saboda almajiranci mun ka taho mu isa almajirai muke. Kuma waɗanga angayen, ku angaye ku ji tsoron Allah. Wallahi gaban Allah sai an tambaye ku matanku. Kuma abu na biyu ko na uku, yanzu nan gaba duk wanda kun kai ƙoƙari Allah ya kaddare ya yi walima ya kira malamai, kuna samun lada. Man dalla ala alkhairi, duk wanda ya nuni ga aikin alheri ne ya zan kama wanda ya aikata. To yan uwa musulmi, malami na farko Sheikh Hamis, kun ji wa Allah ba haji ba, ba haji ba hwalo aiki. Yanzu nan duk an gama da mu, duk wanda sautin aka kai ma ya ji an ja aya Qur'ani ya ji ta dalla dalla, an ja hadisi ya ji ta dalla dalla, to an gama da shi, an gama da shi, shikenan. Malami na biyu ya taho ya ja aya an ka wassara. To kakku zan ba haka muka wuri ba. Lahum qulubun.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
To ku ɗaya hankuri. Lahum qulubun, ga ka zuciya tana halbawa da jini lahiya lau, amma ba da komai ciki sai laburta banza. Ka gane ya zama kamar jaki. Walahum mi ga kunnuwa bace bace kamar an jike jaki, kunnuwa bace bace, amma ayya la yasma'una ba, bai jin ja alheri. Kullum alheri ya shiga hurur ya kai, babu abin da ya kawadi, shi kenan. Biyu kenan. Walahum mi walahum a'yunun dai, ga idanu kan dan na kilomita 300 yaƙin kan bulu bulu, amma ayya baki bai ganin baki, dusu dusu da an haɗa mai gaskiya, babu basira, babu gani, zuciya inna lillahi. To jama'a, mu ji tsoron Allah. Ya Allah, waɗanda bayan Allah da son kai an ganci, Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba gaba ɗaya da mu da su. Kuma ba wai zama lahiya ba, mu zan ka roƙon Allah ka ba mu hankuri. Wallahi in ka almace babu tun zama lahiya. To ina yan shekara yanzu na cizon gara, yanzu na cizon gara cewa ya zama tun lokacin da ya armi har yanzu zama yake da lahiya da iyali ne. Kai, Allah shi ba mu hankuri don Allah. Allah ka ba mu hankuri da iyalanmu.
Allah kuma ka sa mu jidda amana ga kanmu ba su cikin jahilci, mu maishe su kamar jakkai. Shikenan in ka ga ya fuskance da shikenan buƙata a gare. Da ya yi buƙata ta ya abun ga, kila ma ya bata cikin zalunci, ya zalunta ta kowa kan yana ba wata ya ba. Amma kullum da wata ɗaya kai waɗa kamar a aji dokin malakula. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ina mutum zuriya ɗaya ba. Ba shi dalili aka haihuwar ɗiyan ba, ɗa tsakiyar ido can cikin kai. Ba an ta jima'i ba na sunna ba. Babu wankan jaraba. An taho an ƙwaya ciki. Wari ɗaya kai. Ran da haihuwa babu hanyoyin da shari'a ta ce a bi har yaro ya kai wajen a yi mai tarbiyya addini. Ba dole da ya fara yau ba. Shi ke nan ka ga kamar sai ka aza ko ɗan aljani ya sako su. Ka ba ya shi su. To Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki wannan ya tunatarsuwar da mun kai ya kaɗan, Allah ka sa ta yi tasiri cikin wannan garin. Kuma shugabannin da a cikin garin ga, ya Allah, da mu da su, Allah ka yi mana gambo tsari, da talakawansu da mallamansu. Allah Maɗaukakin sarki shi yi mana kyaukyawan ƙarshe duk gaba ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya haɗa mu wannan gari mai albarka domin gabatar da walima ta angwaye. Allah ya sa albarka. Malamai da suka yi hoɓɓasa na zuwa wannan walima, muna fatan Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Abin da suka koyar da mu akan addini, Allah ya ba mu ikon ɗauka. Inda muke daidai, Allah ya ƙarfafa mana gwiwa. Sa'annan akan abin da aka gabatar akan walima, muna ƙara jan hankalin angwaye da su ji tsoron Allah. Domin aure muhimmin abu ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A riƙe amana ta amare, saboda amana tana da muhimmanci. Domin kamar yadda malamai suka faɗakar, za a tambaye ku akan amana da Allah ya ba ku. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata musu. Allah ya ba ku ikon kyautatawa ga baki ɗaya. Musamman jagororinmu a wannan gari mai albarka, muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya. Musamman shi shugabanmu, limaminmu na wannan gari, Malam Abubakar, Allah ya ba shi lafiya. Da kuma mai unguwanmu na wannan garin, Allah shi ma ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Akwai jagororinmu na ƙungiyar da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, shine Development da Contribution Group. Akwai shugaban ita wannan ƙungiya kanta, Malam Nasiru Abubakar, amma baya nan. Amma akwai wakilinsa, shine Rufa'i Ahmad, shine vice chairman. Akwai sakatare da ma'aji da sauransu. To muna fatan ita kanta wannan ƙungiya da Allah a sa ta addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa, kuma abubuwan da take na alkhairi na taimakon marayu da sauran gyare-gyare na addini da sauransu, Allah ya taimake ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.